السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا وشفيع ذنوبنا أبي القاسم مصطفى محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين المعصومين، سيما بقية الله في أرضه، صاحب العصر والزمان، أرواحنا له فداء. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Mun saba a duk lokacin shahadar Imam Kazim alaihi salam, 25 ga watan Rajab, mukan ɗauke shi har wala yau a ranar da mukan tuna da shahidanmu. To na san a wannan irin muhalli irin wannan nasa ya na sha tsayawa in yi magana mai tsawo dangane da abubuwa daban-daban. Daga ciki akwai shahadan shi Imam Kazim, wanda shi ake tunawa da shi a wannan rana, da kuma abin da ya shafi shahadan shahidanmu, waƙoƙi daban-daban, sannan in karkare da yin mana nasihohi ga ɓangarorin mutane daban-daban. To a gurguje irin wannan ma zan so in yi a wannan karo, kuma waɗanda suke da buƙata, tun da jawaban da aka yi na shekarun baya suna nan, mutum in ya bincika zai samu, zai iya jin irin wannan kalaman, kuma dai irinsu ne ba su da sake. Na farko, dangane da shahadan Imam Kazim alaihi salam, wanda ya auku rana mai kamar ta yau, 25 ga watan Rajab. Shi Imam Kazim alaihi salam mun ɗauki lokacin shahadar shi ne don ya zama ramzi na cewa shi shahidi ba wani laifi yake ba ga waɗanda sukan kashe shi illa ya ce Ubangijinsa Allah ne. Imam Kazim ba takobi ya ɗauka ba, ba kuma ma sanda ya ɗauka ba, a ibadansa ya tsaya makyam, amma kuma duk da haka ƙarshe an kashe shi akan addininsa. Na farko an kai ma khalifan wannan lokacin wanda ake ce masa Harun, wanda wasu mutane suke ce masa wai Rashid, an kai masa tsegumin cewa ai shi yanzu Imam Kazim mutane suna sattuɗaɗa suna zuwa gare shi da nunawan cewa shi ne a wurinsu jagoransu kuma khalifansu, kuma ma har yana karɓan mabayansu. Don haka nan shi Harun ya tashi daga Baghdad ya tafi birnin Madina. Lokacin da ya je, sai suka ranka da shi Imam Kazim zuwa kabarin manzon Allah sallallahu alaihi wa don ziyara. To sai shi Harun ya gabata ya ce da manzon Allah, "Assalamu alaika yabna ammi ya Rasulallah." Shi kuma Imam Kazim bayan ya gama, Harun ya gama, shi Imam Kazim alaihi salam sai ya gabata sai ya ce, "Assalamu alaika ya abati ya Rasulallah." Sai dube shi ce, "Ya za ka ce babanka ne? Ai dan aminka ne, saboda duk cikan mu ai 'ya'yan Abdul Muttalib ne, mu 'ya'yan Abbas ko kuma 'ya'yan Abu Talib. Saboda haka ga duk cikan mu shi manzon Allah nan dan amin mu ne." Sai ce, "To in abin manzon Allah yanzu ya dawo ne, ai zawo duniyan nan, in ya bi da auren diyarka zaka bashi?" Sai ce, "Ƙwarai kuwa." Sai ce, "To kana ganin zai bi zai iya ya bi da auren diyata?" To anan sai Haruna ya shiru, ya ji haushi, don ya san cewa shi Imam Kazim jikan Fatimatu Zahra ne salamullahi alaiha, kuma ainihin ɗa na tsatso ko ta hanyar ya mace ko ta hanyar ɗa namiji haramun ne ga mutum har abada. Kamar yadda ya ta haramta, haka yar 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 ya ko yar ko jinkanyar ya ko har ya zuwa tashin kiyama. An fahimta ai, ko min nisansa, wato ainihin ba zai yiwu mutum ya auri wata wanda ta fito daga tsatsansa ba, don sunanta yarsa. Saboda haka kuma ma duk wanda ya fito daga tsatsansa ma sunansa ɗansa har wala. To saboda haka maimakon shi Harun ya fahimci cewa eh, a gaskiya ne Imam Kazim ya faɗa da ya ce "Assalamu alaika ya abati ya Rasulallah." Shi ya san cewa lallai manzo Allah uba yake ga Imam Kazim, amma ba uban Harun ba ne. To wannan kuma sai ƙara maimakon ya ga cewa eh, gaskiyanka ne, sai ya jawo shi. Don haka sai ya shirya cewa yanzu a ɗauke shi a fitar da shi. To sai sa hanya aka fitar da shi birnin Madina. Mutane suka sa ido ina za a kai shi, sai aka sa shi a hanyoyi, sai aka fitar da kafila guda biyu, ɗaya ta hanyar Basra, ɗaya ta hanyar Baghdad. To sai na farko wanda ta hanyar Baghdad ta yi, kai afuwa, sai ta hanyar Baghdad kafila ɗin, daga ba sai ta canza, da ta yi nisa sai ta juya ta koma hanyar Basra. Saboda haka mutane suna da yaƙinin an kai shi Baghdad ne, nan ko ya aika da shi Basra ne. To a can Basra ya tura ma shi gwamnan Basra da umarni cewa in a kashe shi ne kawai a can Basra ɗin. To amma shi gwamnan shi sai bai aiwatar da wani aikin ba, sai maimakon hakan ma sai ya rubuta masa takarda, ya ce wanda ka turo mini da nufin wannan aiki, na yi muraƙabansa, na saurare shi, kullum bai da wani aiki banda ibada, kuma ina jin shi yana addu'o'i, yana tsawaita addu'o'i, kuma addu'o'in nasa sai in ji yana ma Allah magiya, yana roƙon gafara ga kansa da sauran muminai, kuma ban taɓa jin ko so ɗaya ma ya yi addu'a a kanka ba ko akan maƙiyansa, kawai yana ta addu'a ne na neman gafaran Allah ta'ala. Saboda haka ni ban ga ya kamata a kashe shi ba. Sai ya aika masa cewa to ai ba na tura maka shi ne domin ka kiyaye ransa ba, na umarce ka da ka kashe shi. To da ƙarshe na san wannan dogon bayanin na sha yi a ranakun ranar zaman tuna shahadan Imam Kazim, musamman da yake yawmun shahada mukan ɗauke shi ya faɗo ne a ranar Asabat ko ranar Lahadi don ya dace da mutane da za su zo cikin sauƙi, ya zama ƙarshen mako ne ba su aiki. Kam so da mun fi sawa a ranar Asabar ko Lahadi. Amma in ranar 25 ga wata faɗo ranar Asabar ko Lahadi, to ya yi mana daidai. In kuma bai faɗo ba nan, to sai mu jira sai Asabar ko Lahadi. Amma ranar da 25 ta faɗo, in ta faɗo kamar Talata ne ko Laraba ko tsakanin Litinin zuwa Juma'a, to sai mu yi zama na musamman don tunawa da shahadan Imam Kazim. To nukan kawo wannan dogon bayani kamar da nace, wanda ke buƙata tun da yana nan a sajjare yana iya bincikawa ya sami labarin. To sai aka koma da Imam zuwa Baghdad, shi ma aka yi masa musayan mutane daban-daban, a tura ma wannan ya ƙi kashewa, a tura ma wannan ya ƙi kashewa, har dai ƙarshe amma an haɗa shi da wani, a ƙarshe aka haɗa shi da wani Bayahudi wanda yake shi ya shi wannan aiki, aka sa shi a wani abin nan, ba zan musamman zan ce masa ba, gidan yari kenan, wato inda aka muna iya ce mashi kurkuku tun daga harshen Hausa. Kurkuku yana nufin wurin da aka kuntata ma mutum mai tsanani, in ba ka ba gidan yari akan ce kawai. To shi a na ƙarƙashin ƙasa aka sa shi, wanda yake ganin duhu. To kuma kamar yadda aka ce, wani lokaci wani cikin mabiyansa ya nemi ya gan shi, to sai aka kai shi ya je gan shi ɗin. To sai je gan shi a wani ɗaki ƙuntatacce, sai ga a ɗakin ma har an haƙa masa kabari. To sai shi wannan mabiyin nasa ya shiga kuka. Sai Imam Kazim yake ce masa, "Kana kukan mene? Ai sharri ba ya samun mumini, duk abin da ya sami mumini alkhairi." Ya ce, "Na ga halin da na ganka ne." Ce, "To ai sharri ba ya samun mumini." Sai ce, "Ya Imam, yaushe za mu ganka?" Ya ce, "Ranar Juma'a mai zuwa." "A ina?" Ya ce, "A masallaci insha Allah." To sai ya dawo yana ga mabiya ai shiri da insha Allah ranar Juma'a za a ga Imam. Sai suka sa fararen kaya suka tafi masallaci da murna. Bayan ƙara sallah sai suka ga an shigo da akwati ɗauke da wani wanda aka ce, to aka ce ga wani mutum wai ba a san ko shi wane ne ba, ya rasu. Sai suka duba suka ga shi Imam ne alaihi salam.
Har an ce akwai wani likita Bayahude da ya ce wannan mutum ba shi da dangi ne, ko da ganin jikinsa guba aka ba shi, domin fatan jikinsa ta zama koriya. To shi Imam ya yi azumi lokacin da aka kawo, sai shi wannan Bayahudin ya kawo masa ɗanyun dabinai, ya ce wannan harshensa, ya ce wannan Amirul Mu'minin ne ya keɓance ka da waɗannan ruɗab ɗin. Da yake suna kiran fajiran da suke iko da wannan suna, sukan yafa ma kansu, kamar yadda duk wanda aka ce masa Amirul Mu'minin in ba Ali bin Abi Talib ba ne, to mankus ne. To shikenan sai ya kawo masa wayannan ɗanyun dabinai, sai Imam Kazim ya ɗauki guda ɗaya wajen buɗe baki, ya kai baki ya ce bismillah Rahman rahim, ya ci ɗaya, ya sake ɗaukan ɗaya ya ci, ya sake ɗaukan na uku ya ci. Sai ashe shi wannan yana kallon sa ta taga, sai ya ce to ka ƙara mana. Sai ya ce a ai wannan wanda na ci buƙatar ka ta biya, abin da kake so ka samu. To ya zama shikenan magamin ajalinsa kenan. To Imam Kazim alaihi salam ya sha wahala ba kaɗan ba a hannun waɗanda suke tsare da shi, daga gidan tsaro wannan ya zuwa wancan. Har ma akwai lokacin da abin ya masa tsanani, har sai da ya roƙi Allah ta'ala ya sauƙaƙa mashi a sake shi. Sai aka sake shi, amma kuma aka sake komawa da shi, ya zama magamin ajalinsa dai a nan ne. Kuma Harun ya fito, aka ce har yana kuka, wai shi yanzu da wanne zai ji, da an kashe ɗan amminsa kamar yadda sai, ko kuwa zargin da ake wai shi ne ya kashe shi. Haka wai har ya raka jana'iza ɗin. To shikenan dai, Imam Kazim ba laifin komai ya musu ba, illa ya tsaya kyam a tafarki. Wanda ya je ya kai tsegumin cewa Imam Kazim ana masa mubaya'a, jama'a na tururuwa suna zuwa Madina, wani shi ma ɗan ammin Imam Kazim ɗin ne, wanda kafin ma ya tafi sai da Imam ya ce masa, idan ya zo yi masa sallama ya ce za shi Bagdad ne, ya ce ya ɗan uwa, kar ka maraita da 'ya'yana, don ya san abin da za shi yi. To ko da ya je kai wannan tsegumin, aka kai masa dinarorinsa, sai aka sa ya karɓa. Amma wannan daren shi kuma da ya kewaya tsuguno, sai kawai ga hanjinsa ne suka fito. Ya kan sai zama kenan dai shi bai amfana da dukiyar da ya kai tsegumin abin da aka yi ba. Sannan kuma shi Imam Kazim mutum ne da ya koyar da al'umma ta hanyar darussan da ya bayar, da ta hanyar ɗabi'o'insa kyawawa, da hanyar addu'o'insa da yawan ibadodinsa. An ce yakan yi sujada lokacin yana tsare mai tsawon gaske, har ma mai tsaron gidan yarin wani lokaci ya taɓa shiga kullum, kai ko duk safe kai kan zagaya, har sai ce wai wancan tsumman kullum da za a bar ta kullum sai ganin tsumma, ya riƙa ganin tsumma a kunshe. Ya ce haka, sai aka ce ai Imam Kazim ne yake sujada, don yi sujada da hantsi sai ya daɗin gaske, sai gab da zawal, tun bayan sallan subahi. To yakan doguwar sujada haka nan. To kuma ya taɓa cewa ya roƙi Allah ya ba shi dama ya bauta masa a inda babu wata ƙwazzaba, wato ibada kawai zai bai da wani aiki banda ibada. Kuma ya ce ya gode wa Allah ta'ala da ya ba shi wannan dama. Shi a wurinsa wannan tsare shi da aka yi alkhairi ne gare shi, saboda ya ba shi dama yi ibada. Wani wuri na ba da misalin cewa lallai a gidan yari kam lallai idan mutum aka tsare shi, lallai ana ba shi dama, saboda a lokacin bai da wani aikin komai, an tsare shi ne a tsare, saboda haka yana da dama ya ibadodi, salloli da karatun Alkur'ani da addu'o'i. Shikenan sai ya zama aikinsa kenan, wanda yake in a waje ne yake yana kaiwa da komowa ba zai sami daman yi waɗannan ba, saboda wasu hidimomin za su hana shi. Ko a can bai da wani aiki illa ya zauna ya ibadar nasa. To shi Imam Kazim ya godiya ga Allah ta'ala da ya bashi wannan dama ya waɗannan ibadodi. Na san ko misali zan baku ne, bayan da na fito tsare ni da aka yi na farko a 1984 miladiya, na yi bayanin cewa a shekara 3 da na yi a tsare, to lalle in ni dai abin da karatun da na yi, na san an bani shekara 9 a waje, ba zan iya wannan karatun ba. Wai da na amfana da wannan shekara 3, lalle Ba kaɗan ba ne. Sai ma lura abin ma shekara 9 ma ana faɗa kaɗan ne, don abin da ko da 18 a gaba ne, ba zan iya karanta abin da na karanta a lokacin da ne wannan zaman ba. Saboda haka dama ce dai insha Allah. To, har wala yau nukan so mutum ko in su ba'adi daga cikin ɗabi'o'in Imam Kazim. An ce a lokacin da ya wuce a hanya a garin Madina, akwai wani Ba'umare, sai miƙe zage shi. Kullum zai wuce sai ya zage shi. To har mabiyan suka ce, to wai wannan mutum yadda ke cutar da kai ya Imam, mu fa za mu iya ɗaukar mataki a kansa mu koya masa darasi. Sai ce, a ban sa ku ba. A ina yake aiki? Aka ce masa yana da wata gona a wuri kaza kaza. To sai Imam Kazim ya fita a cikin garjin rana, lokacin da galiban zafin rana mutane sukan kasance ba su fitowa a gidan, sai ya hau kan jaki ya tafi har gonan mutumin a can wajen gari. To shi mutumin saboda da ganin sai ya fara cewa, kai, me ya kawo ka gona ta? Me ya kawo? Yana ta faɗa wai me yasa Imam ya shigo masa gonansa. Da ya shigo sai ya ce masa, assalamu alaikum wa rahmatullah. Sai ce yana ta faɗa, na ce maka me ya kawo ka gona, ka zo min menene? Yana ta zage zage. To sai Imam Kazim ce, to na yi sallama baka ansa man ba. Sai ce yana da ta faɗa, sai ce, to ai Allah ta'ala ce, wa idza huyyitum bi tahiyyatin fahayyu bi ahsana minha aw rudduha. Sai ce, eh, mu'minai ba, da mu'mini ake ma wannan ai. Sai ce masa, to ai Allah ta'ala ce, wala taqulu liman yalqa alaikum assalama lasta mu'mina. Kar ku ce ma wanda ya yi muku sallama kai ba mu'mini ba ne. Sai sannan ne sai ya shiru, sai ce, to wa alaikum salam. To sai ya ce masa, nawa kake samu in ka girbe gonanka? Sai ce, ai ban san gaibu ba. Sai ce, ai ba gaibu nake tambayan ka ba. Ai in ka yi girbi ka sayar, kai ka san dan za ka iya kintatan abin da kake samu. Shine abin da nake tambaya. Sai ce, ina sa dirhami 1000 a matsayin jari. In na girbi na sayar, ina samun dirhami 3000. Sai in ci 1000, in mai da 2000 a gona. Sai ce, to ga wannan ka ƙara jari. Sai ba shi kyauta, sai ya kaɗa jakin sai ya koma. Mutumin ya buɗa sai ya ga dirhami 3000. Abin da yake samu in ya girbe shi ne aka ba shi kyauta. Sai shuru ya ga cewa shi Imam Kazim fa ba aiko masa da kuɗin nan yayi ba, domin da ya aiko masa da shi ne, shi wanda aka aiko zai sani. Shi ne ya zo da kansa kuma ya bashi, wani kuma bai rako shi ba, ballantana ɗan rakiyan ya sani. Shi da shi ya zo ya bashi kuma ya koma. Saboda haka ya tabbatar da cewa ba wanda ya san ya bashi. To abin ya shige shi. Sai kawai sai aka ga nan Imam Kazim ya zo zai wuce, kamar yadda ya saba al'adan sai kan zage shi ne. Wannan karan sai ya ce, ya miƙe ya ce, assalamu alaika ya bana rasulullah. Sai mutane suka ce, ha, mutane suka ce, ha, kai wannan ba yau kuma me ya faru ne? Ka ce, sai mutumin ya ansa musu, Ba'umare ne aka ce, ya ce, Allahu a'lamu haythu yaj'alu risalata. Allah ya san inda yake aje manzancinsa. Wannan wato wannan al'amari, wannan mutanen Allah kenan. Allah ya san inda yake aje saƙonsa. To shikenan, wannan dai sai mutanen Imam su ba tare da ya ga musu suka ce, me ya faru ne wannan? Mun ga mutum ya ce, to kun ga wannan wani abu, wani mataki na ɗauka wanda ya fi alkhairi, ba tare da ya ga musu. Kuma an ji wannan labari sai ya je wajen Ba'umare ɗin cewa ga abin da Imam ya masa. Ya ce, kun ga wannan matakin bai fi ba da ɗauki wani mataki. Su mabiyansa sun so ne su sansama wannan mutumin, su ɗan lallasa shi. To kun ga aka lallasa shi, ai kun ga an gina gaba kenan, ko ba haka ba ne? Yanzu a ci gaba da faɗa kenan. Amma shi Imam Kazim ya lizimci faɗin Allah ta'ala ne, idfa billati hiya ahsan, fa idha alladhi bainaka wa bainahu adawatun ka'annahu waliyyun hamim. Wato ka tunkuɗe mummuna da kyakkyawa, sai ya zama wanda ke adawa ke tsakaninka da shi sai ya zama kamar aboki masoyi. Kuma Allah ta'ala ce, wa ma yulqaha illa alladhina sabaru wa ma yulqaha illa dhu hazzin azim. Ba wanda zai iya kawo ga wannan daraja sai waɗanda suka daure, ba kuma mai kaiwa ga wannan daraja sai masu babban rabo.
Su kawai suke kaiwa ga wannan matsayi. To irin wannan ɗabi'u irin na a'imma waɗanda suka tsaya kyam a tafarkin Allah kuma su koyar da darussa da zantukansu da ayyukansu, wanda shine Imam Kazim ramzi ne na tsayawa kyam a tafarkin Allah, sannan kuma ramzi ne na cewa shi shahidi laifinsa shine tsayawan nan nasa kyam. To wannan akwai hikima dangane da ɗaukan ranar shahadar Imam Kazim ta zama ranar tuna shahidanmu. Kowa komai abin da ya faru shine na farko ya faru ne a Rajab ɗin. Mun yi tuna da shahidai, ba zan manta ba, a miladiya shekara 1990 daidai, wanda na tsammani a daidai lokacin ko 1419 ne a kamariya, sai zama ainihin sanadin shahadan wani ɗan uwa Malam Abubakar Modomawa, wanda kuma da kuma waɗansu da aka jijjima rauni, sai muka yi bikin tunawa da wannan waƙiya ɗin. To sannan kuma da shekara ta dawo sai muka sake a Rajab. To sai Rajab, wannan Rajab ɗin sai faɗo kuma a Disamba na wannan shekara. Saboda haka yanzu wannan yawmu shahada da muke na yau, in a lissafin kamariya ne, yau muna yin yau na kamar na 34 kenan a jere, kamar shekara 34 kenan muna yin wannan duk shekara. To kuma sai tun da muka ga ya faɗo daidai Rajab ne kuma daidai lokacin shahadan Imam Kazim, sai muka maishe shi ma daidai tunawa da shahadan Imam Kazim. To kuma mu shahidanmu mukan tuna da duk waɗanda suka yi shahada tun daga farkon waƙiya ɗin, tun daga wani shahidi Muhammad Bello daga Bauchi, wanda ya shahada tun 1982 ya zuwa, kuma daga nan aka fara samun shahidai ɗaiɗaiku ɗaiɗaiku, sai sannan sai aka fara waɗansu waƙoƙi waɗanda suke galiban muka zo yin shahada mukan tuna da wanda suke kusa-kusa ne, musamman wanda suka auku a wannan shekara ɗin. To an sami shahidai a waƙoƙi daban-daban daban-daban. Hujumi kamar wannan wanda aka ce Muhammad Bello ɗin nan, shi 'yan sanda ne suka je suka kai hari a taron IBC na MSS da aka yi a Bauchi, sai suka buɗe musu wuta. To kuma dai lokacin akwai ana ma ba su ma san ɗalibai ne ba ko su mai ne, to dai an ce masu kawai su je ga wa'yansu ko me suke kira su, ban dai sani ba, su dai sun tafi ne kawai ba tare ma da wani bincike ba. Kuma an san IBC ɗin ɗalibai na MSS, an saba yin shi duk shekara a wurare daban-daban, an shekara da shekaru ana yi. Amma wannan dai wane ne je kai musu rahoto da yake sun an ce musu ga wa'yansu can masu, ko a ce musu, ban sani suke ce musu ba, don a lokacin an yi rikicin Maitatsine, da zaran an ga mutum yana abu na addini sai a ce ɗan Maitatsine ne, amma yanzu an daina yin wannan. To a wannan lokacin an dai ce musu kawai ga su can wancan, a je a far musu. To suka je suka far musu, sannan daga baya suka gano cewa ɗalibai ne ke taro wanda suka saba yi a kowace shekara, har sau biyu ne ma ake a kowace shekara IBC. To daga nan kuma sai ya zama an samu wasu waƙoƙi daban-daban, wani lokaci amfani da 'yan banga ko 'yan tauri, wani lokaci ya zama 'yan sanda, wani lokaci ba ya zama soja, sai zama yanzu ma full scale soja kawai. To har ma ya zama 'yan shekarun nan da suka ɗan gabata har suka fara tunanin yanzu kawai gaba ɗaya za su yi mana ne, gaba ɗaya kawai su kawar. Wannan mafarkin sun daɗe suna yi, kuma sun daɗe suna masa shiri ne cewa wani matakin da su ɗauka wanda yake suka kira shi ainihin a yi ta manya-manya ta ƙare, inda Bahaushe kan ce, don da Ingilishi sun ce once and for all, all out war. Wa za a yi yaƙi na a yi a gama, kuma in an yi an ƙare kenan, ba za a sake jin motsinmu ba, an share, an share mu. To na san na sha mana bayani akan wannan yunƙuri nasu da kuma tun aniyansu. Na san kuma ba aniyan galiba ba nasu ba ne, na iyayen gijinsu ne. Iyayen gijinsu ne da wannan mafarkin. Kaga iyayen gijinsu suna kitsa musu wannan, kuma sai su a idonsu rufe, duk abin da iyayen gijin suka faɗa musu sai su yi kawai, ba tare ma da la'akari da ko ya ne ainihin sakamakon zai koma su a kansu ba. Alal misali, Isra'ilawa da suka zama iyayen gijinsu sun taɓa ba su shawaran cewa ku rusa musu gini ne, mu ma haka muke ma 'yan Falasɗinu. To kuma yare sai suka shiga rushe-rushen gine-gine. An ce to ai kuka lura, iyayen gijin ku da suke rusa gidajen 'yan Falasɗinu, ba abin da ya haɗa ba Isra'ili da ba Falasɗini. Ba Isra'ili hanyarsa daban, ba Falasɗini hanyarsa daban. Ba su haɗa jini ba, ba su haɗa addini ba, ba su haɗa tarihi ba, kuma ba ma abin da ya haɗa su. Shi ba Isra'ila ya zo ne ɗan kaka gida, kuma ko ba daɗe ko ba jima, insha Allah wal azim, za a kore shi. Yana cewa gidan ubansa ne, a ba na ubansa ba ne, mamaya ya zo ya yi. Wa'annan 'yan Falasɗin da ya samu su ne 'yan asalin wurin tun kafin Isra'ilawa masu su tafi a lokacin da suka yi hijira daga Misra. Dama akwai Falasɗina a wurin. Kuma sannan kuma ba wanda ya kori Isra'iliyawa daga wurin, su suka kori kansu. Sannan kuma ba su da dalilin da mutumin da ya bar gari ya zo ya ce wai kuma garin wai na kakanninsa ne. In haka ne, duk da sai mutane yanzu duk ko ina kaga mutum baƙo ne, ya je ne. In kowa zai koma inda kakansa ya fito, to duk sai mu koma inda aka wurgo Adam ya faɗo, don nan ne ainihin garin mu kenan. Ka ko zai zama rigima, tun daga al'umma an bazu ko ina, ba inda ba mutum yanzu. Tsibirai da tuddai da ko ina, duk ko ina mutane sun cika. Ba yadda mutum ya ce inda asalin kakansa ya fito nan ne garinsu. To kuma menene dai, su suna cewa addinin su ne ya ce masu wurin nasu ne, su kashe mutanen da ke wurin. To amma ba abin da ya haɗa ba Falastini da ba Isra'ila, ba su haɗa komai ba. Amma kuna da suke sa ku kuna kisa, to ku kuna kashe waɗanda kuke ƙasan ku ɗaya ce, al'umman ku ɗaya, tarihin ku ma guda, komai naku guda. Kuma in kun gama kashe shi, za ku zauna tare da shi. Kuma bayan za a kai tunanin cewa a nan gaba ko bayan ba mu, za a zauna lafiya tsakanin wani mutum da wani wannan, alhali kakan wannan shi ya kashe kakan wannan. Ka san ka shuka gaba, akwai ramuwan gayya wannan nan tafi, ko ba daɗe ko ba jima. Na 'yan Isra'ila amma akwai ramuwan gayya yana nan tafi, ko ba daɗe ko ba jima za su bar wurin. Wannan rubutacce ne. Sannan kuma su ma wa'annan su da kuke sa suke sa ku wannan aiki, su ku naku zai fi tsanani, saboda ku za ku zauna da mutanen da kuka yi ma ta'asa ne, ko kun ƙi ko kun so. Illa iyaka dai mutum ya tunanin kila zai fita ƙasan ya ƙara rayuwarsa a ƙasan waje, ba ya ƙare a walakance, ba shi da mutunci, a inda shi ba kowan kowa ba ne, ana kallon sa ba a bakin komi ba a nan gudun hijiran. In abin da yake tunani kenan, ya ƙarata rayuwarsa. Amma ba yadda za a iya ce kuma jikokinsa su ma can za su je su zauna, nan ne za su zauna. Kuma lalle ilalla kam za a dube su da wannan abin da kakanninsu suka yi, har sai idan jika ya zo ya tsine wa kakansa da ya ta'asa, ya ce kun ba shi ba wannan aikin mugun kakan nan nasa, kafin a karɓe shi a wannan al'umma. Wannan kuma zai faru insha Allahu azim. To su mafarkin nan nasu, wani lokaci muka ce ba mu tsammanin wani abu daga gare su, saboda idon su kan rufe kan nema su cewa abin da ya dame su kawai mulkin duniya, kuma komai za su iya yi. Don haka ne ma har sukan yi tsaface-tsaface, su yi miyagun abubuwan da abin nan ba za hankali ba zai sawwala ba akan cewa wai wannan zai ba su mulki. Su ne ciniki da kawukan bil'adama, su ne cin naman mutum, su ne kirɓa jarirai, kashe-kashen jarirai. Duk lokacin da zaɓe ya ƙarato, an fara ganin ɓace-ɓacen jarirai kenan da mutane, da an fara tsince-tsincen kawuka kenan, an fara tsince-tsincen wa'insu abubuwa daban-daban wanda suke ba su da wani ma'ana illa iyaka kawai wauta irin na wawaye. Domin idan ma kana da hankali, wani ya ce maka in har kana so ka zama shugaban ƙasa ko gwamna ko wani muƙami mai kama da haka nan, abin da za ka yi shi ne ka yanka kura ne, ka ci naman kura ɗin. To sai mu ce to tambaya, naman kura ne zai maishe ka gwamna ko shugaban ƙasa? Ka ci naman kuran ka, wai wai za ka ba da tsoro in ka ci naman kura ɗin, kila kuma ka zama matsoraci. Ba cin naman kura ba zai kai ka ga komi ba, ko kuma ya ce maka ka bizna raƙumi a tsaye.
Haƙa rami dogo a saka raƙumi a tsaye a bizne, ba abin da zai tsinana maka wannan. Ko kuma a yanka doki, ko a yi menene, duk abin da za ku, ko a kirɓa jariri a tukunya, ko wani abu mai kama da haka nan, duk irin waɗannan ba zai tsinana muku komai ba, amma imanin ku ne da wannan. Ba shi zai ba ku komai ba. Amma dai sukan yi, akan ga cewa lokacin da duk zaɓe ya ƙarato, za ka ga miyagun abubuwa daban-daban wanda su bokayen su ke sawwala musu akan cewa in sun yi wannan za su samu mukami. In kuma suna kan mukamin, har wala bokayen su kan sawwala musu, in ba a yi kaza ba, ba za a ci ba nasara ba, in ba a yi kaza ba, su wanda kuma sai su yi. To su kuma iyayen gijinsu wanda suka ɗora su, su ma har wala sukan sa su su yi wa'yansu abubuwa, su ma su yi. Cewa ainihin an sha sharɗanta musu cewa akwai wani mutum sunan shi El-Zakzaky, a kashe shi ne kawai. Ko sai a ce ma sharaɗi shi ne a kashe shi. Ƙwalo-ƙwalo kuma a sa har da sa hannu. Kuma su, kamar yadda ya faru lokacin da aka ce wani ministan tsaro na Isra'ila ya zo Najeriya lokacin Yar'Adua, sun sa hannu akan yarjejeniyar tsaro. To daga ciki sun ba su sharaɗi cewa a kashe El-Zakzaky. Kuma sai aka yi aniyan za a kashe ɗin, Allah ne bai yarda ba. To kuma sai haka nan kuma kamar wanda na ji wata majiya a wani tattaunawa da waɗansu mutane, ba zan faɗi sunansu ba, amma ya haɗa da waɗansu tsofaffin shugabannin ƙasar nan ne. Suna hira da junansu, sai ɗaya ke cewa ai duk gwamnatocin baya ainihin sun kasance suna da mannan aniya ta kashe El-Zakzaky, illa iyaka su sun bi ne cikin dabara. Amma wannan karon suka ce sai Buhari ya yi shi yadda suka kira crudely, wato ya yi abin da nuna matsanancin ƙarfi, amma su sun yi da dabara ne. Kai ka ce shi kashe El-Zakzakin nan shine kawai biyan buƙata, in an yi an gama kenan, sun huta kenan. To kowane ya irin nasu yunƙurin, kuma mun san cewa na san cewa raina ba shi a hannunsu, yana hannun Allah ne. A ran da Allah Ta'ala, kamar yadda na ji wata shekara na taɓa a yau shuhada, aka ce an ba wani mutum kwangila na kisa, wanda yake shi dama sana'ansa ce, kamfanin kisan kai yake da, wani mai suna Patrick William, wanda yake da, aka ce dan shi ainihin Bayahude ne, ɗan asalin Birtaniya, amma yana zaune a America, kuma yana da kamfanin kisan kai. Ya sha aiwatar da kashe-kashe akan shugabannin ƙasashe da waɗansu manyan mutanen da aka so a kashe. To an ba shi kwangilan kashe ni, kuma ya ta yi, ya ta yunƙurin, ya ta yunƙurin, ya ta yunƙurin. To daidai har ma a magana ta nake cewa, to in Allah ya kaddara man shahada, kuma ya kaddara cewa wani mujirmi irin ka ne zai kashe ni, to fa lillahi alhamdu. Amma in kuma bai kaddara ba kuma, ko me kai ba za ka iya ba. Mujirmi wanda suka saka ba haka nan kuma dai suka zo ko dai aka ba shi dama yana iya amfani da sojan ƙasar nan, da 'yan sandan ƙasar nan, da jami'an tsaron ƙasar nan, duk yana iya amfani da su. To kuma dai suka yi, suka yi dai har Allah ya kawo mana ƙarshen waɗannan mahukuntan, su kuma dai ba su cimma buri ba. Amma ba sun bari ba ne. Tunaninsu kenan guda ɗaya kullum. Su kullum tunaninsu kenan, su dai kisa ne kawai, la gairu, don da ba su da wani abu in ban da kisa ɗin. Ba su da gaskiya, don gaskiya ƙwara ɗaya ce, ba guda biyu take ba, ballantana a ce ga gaskiyan wane ga kuma gaskiyan wane. Gaskiya ƙwara ɗaya ce, saboda haka ba su da ita, mu kuma muke da ita, muke tare da ita. Saboda haka ba wasu da wani abin da za su yi illa kawai su sa ƙarfi ɗin, illa iyaka kenan, kuma abin da suka sa kenan. Watanni 2 baya mun yi zikira na waƙi'an Zaria hususan, kuma jawabai da zantuka da tarurruka da maƙaloli da rubuce-rubuce duk sun gabata akan al'amarin tunawa da waƙi'an Zaria bil akhas. Wannan muna tunawa ne da waƙin shuhada gaba ɗaya, ba waƙi'an wata waƙi'a hususan ba. To mukan yi tunanin abubuwan da suka faru, mukan tuna abubuwan da suka faru musamman kusa-kusa ɗin nan, don sun gwada mana har yanzu suna nan akan bakansu kan cewa su fa za su dira ne akan mu.
Da farko lokacin suka zama a lokacin Zaria, ɓaro-ɓaro ne suka ce su suna faɗa da Shi'a ne. Har ma suka a nan Gyalle su riƙa tambayar mutanen gari, "Wannan Shi'a ne?" In an ce eh, su harbe shi gwa. Wannan ba ce ba Shi'a ba ne, sai ce wuce. Wannan ba Shi'a ne, gwa. Haka suka yi ta yi. Har ma su wa'annan sojoji suke cewa daga yau ba Shi'a ba kayanta, ta kawo ƙarshe. Ni kana wanda bayan da aka harbe ni, aka ɗauke ni, aka wurga a mota, wanda yake kai ni yana ta zage-zage ciki, yake ce min, "Ka mutu yau, ka mutu." Sai na ce masa, "Ai kai ma za ka mutu." Sai ce masa, "Ko ba za ka mutu ba ne?" Sai ya shiru. Zuwa can sai ya ce, "To, Shi'a ta kawo ƙarshe." To ni ma sai ni shiru. Sai ya shiga zage-zagen sa, ban ce masa komai ba. Amma lokacin da aka kai ni, suka kai ni can asibitin su a nan Abuja, to wasu sun zo, wasu manyan su sun zo daga ɓangaren sassa daban-daban na jami'an tsaro, ciki har da ma 'yan sanda da soja da sauran. Sai suka ce, sai ba su wannan labarin, na ce mutumin da ya kama ni ya sa a mota ya ce mini Shi'a ta kawo ƙarshe, amma na yi masa shiru. Amma ko zan ba ku amsa, da Shi'a za ta kawo ƙarshe sanadiyan kashe wani mutum, to da wannan mutum Imam Hussein ne, wanda aka rutsa da shi a falalin daji, shi da iyalan gidansa da sahabbansa mutane ƙasa da 100, wanda suka zo suka rutsa da su sun fi 100,000, suka yi musu kisan gilla, suka tsitsire kawukansu a mashi. To amma wannan sai maimakon ya kawo ƙarshen Shi'a ɗin, tambatsa shi. Ya ce, "To in kun kashe ni, za ku ƙara ma Karbala ƙarin shahidai ne kawai, amma ba su kawo ƙarshen Shi'a ba." To waɗannan mutane ko daga wani dalili ne, sai ko sun dawo sun ga sun kuskure ne da cewa suna faɗa da Shi'a ne, sai kuma suka zo suka ƙirƙiro nasu Shi'a, Shi'atu Buhari. Sai suka ƙirƙiro nasu Shi'a, har suka ba su gidan rediyo da talabijin suna gabatarwa ga Shi'a nasu, wai su ba suna faɗa da Shi'a ba ne, wai suna faɗa ne da IMN. Ce kai, iskanci gayan iskanci. Ko menene IMN? Oho, kuma sai da aka kama ni sannan aka ƙirƙiro wani abu wai shi IMN. Aka kuma tsaya tsayin daka wani abu ne wai shi IMN. To mu ba mu san menene IMN nan. Mun san dai muna amfani da kalmar Islamic Movement a matsayin concept. Shi kuma Islamic Movement akwai shi, akwai Global Islamic Movement, duk duniya akwai Islamic Movement. Duk inda ake yunkurin dawo da addini sunansa Islamic Movement. To kuma ana ce ana iya magana batun Islamic Movement a ko ina ma. Za ka ma akwai wani littafi da Dr. Hassan Turabi ya rubuta, sunansa Harakatul Islamiyya fi Sudan, Islamic Movement in Sudan. Ba yana nufin ƙungiya ba ne, yana nufin yunkuri na dawo da addinin Musulunci a Sudan. Ko ina ka ga yunkurin dawo da addinin Musulunci, sunansa Islamic Movement. Ba wani abu wai shi IMN wai a matsayin ƙungiya. Sai suka zo kashe wai sun ko wai kuma sun proscribing IMN. Mutanen nan kamar sun zautu, su faɗi wannan yau, su faɗi wannan gobe. An yi wani IG sunansa Ibrahim Idris, wanda Buhari ya naɗa bayan ya shekara guda cur bai amfani da 'yan sanda ba, da soja kawai ke amfani. Sai da ya share officers ɗin soja wajen 30 sannan ya kawo wannan Ibrahim Idris ɗin. To shi ne ya zo yana faɗa a sarari, an ɗauki hotonsa da magana ba sautinsa, yana hadda rantsuwan wallahi tallahi, ya ce Shi'a ba musulmi ba. To sai kuma bayan shi aka kawo wani sabon IG, sunansa Muhammad Adamu. Shi ma Muhammad Adamu sai ce a su Shi'a ba ruwanmu da Shi'a, muna faɗa ne kuma da IMN. To inda suka yi kuskure, sai suka drama Ashura, suka ce ma Ashuran IMN. To menene IMN? In ma kun ɗauka ma ƙungiya ce kamar da su kuka ce, yana nufin kenan wata ƙungiya ce aka kafa a Najeriya ko? To Ashura yau shekara dubu da ɗari kusan da 400, ma ce a cikin 1400, abin da za ka ɗebe kawai shine 28, tun shekarar da aka yi waƙen Karbala ake Ashura, shekara ta 61 bayan hijira. Kaga kenan a cikin 1443 61 kawai za ka cire, ka sami wajen shekara 300,000 kenan da wajen 78. Kuma wanda ke tun lokacin da ana sama da shekara, mu ce akalla mu ce shekara sama da 300,000 ana yin Ashura. To kuma ka zo ka ce Ashura sunansa IMN. Yaushe aka yi Najeriya ma ballantana a yi mata IMN ɗinta? Yaushe Najeriya ta samu? Duka duka Najeriya yaushe ta zo? Daga zuwan 'yan mulkin mallaka da suka shata wannan iyaka suka ce masa Najeriya, yau shekara nawa ne? Duka duka yau shekara 100 ne da kamar 20 ko? To ka yaushe aka yi Najeriya har da aka yi wata ƙungiya ta Islamu a cikinta? Alhali Ashura daɗaɗɗen abu ne. Kuma har wala suka zo suka dira ma 40, har wannan 40 nan na baya bayan nan da aka yi a nan Abuja sun suka dira masa da harbi. To shi kuma 40 nan ko ina a duniya ana yi. To su ma duk inda suke 40 a duk duniya duk sunansu IMN ne. Kuma 40 ɗin kuma an daɗe ana yi. Har ma a cikin maganar na ce to an yi 40, kar ku ɗauka da Ashura da 40 an yi bana, kuma baɗi kuma insha Allah za a yi, kuma an dinga yi kenan har bayyanan Imam Mahdi. Ba ran da za a fasa don ko kun yi harbi ko ba. Ku gane kuna faɗa da Allah da manzansa ne. Ba yadda za a kuma ka kauce da wannan. Wannan abin da kuke kenan, kuna faɗa ne da Allah da Annabi. Ku kira shi duk abin da kuka ga dama. Kuma suka zo suka ce wasu sun yi proscribing IMN. To mu kaddara ma akwai wata ƙungiya sunanta IMN, kuma kun yi proscribing ɗinta. To amma me ya haɗa ku da Ashura? Me ya haɗa ku da 40? Me ya haɗa ku da maulidin Annabi? Duk shi ma kun yi proscribing ɗin waɗannan. In ana maulidi ku je ku dira masa, ko wani taro na addini ku je masa, ce masa wai shi sunansa IMN. Wai matukan dai in aka gan mu a wurin, to wai sun mu ne IMN. To kuma har wala wannan yana nufin kuma abubuwan da kuka yi ya nuna idan kun yi proscribing ɗin wani abu, mutum ma baya da iko ya rayu. Ai kun nuna cewa mu ba mu da haƙƙin ma mu rayu. Don har gidajen mu na kwana duk kun je kun baje, kun rugurguza. Har komai da komai da komai kun rugurguza. To shi ma duk sunan shi ƙungiya ne. Ba ku kafa, ba ku proscribing ƙungiya ba, kun je kun share komai. To shi ma wannan me yake nufi? To ala ayyi halin ƙiyayyan ku, kun nuna ƙiyayyan ne da mummunan aniya wanda ke cikin zukatansu ku. Kuma ku sani cewa har abada ku da ku cimma burinku, sai dai ku zautu, kuma sai dai ku mutu da baƙin ciki. Abinda kuke ba ku son ku gani, dole za ku gan shi. Nakan ce a kowane lokaci a ranar tunawa da shahidai, nakan magana da gungun mutane daban-daban, daga ciki har da ku masu aukar da shahada. Ku ne ko yanzu nake magana da ku. Dama lazim ne a gwada mutum, kuma lazim ne mutum ya ne addini ne ya daure. Saboda haka mu namu abin da muka ɗauka kenan, gwaji Allah ya gwada mu, amma ku sai zama Allah wanda Allah ta'ala ke cewa za mu gwada wasu ku da wasu. Wato wasu ku sun zama gwajin wasu. To mu ma an gwada mu da ku, kuma an gwada mu da ku, mu ma an gwada mu da ku. Gwajin da aka yi mana da gwajin da aka yi muku da mu shine kun ga mutanen da ba ku ƙauna, ba ku so, saboda sun tsaya kyam a tafarkin Allah, kuna neman sai kun share su, kuma kun dinga baƙin ciki kenan, don kun dinga ganin su kenan, kuma za su abin da kuke so ku kawar ya dinga haɓaka kenan, kun kuma sai dai ku mutu da baƙin ciki, da kuma da baƙin cikin za ku mutu. Wannan abin kuma zai dawwama, zai kuma tabbata, ko mutum ya ƙi ko ya so, don ba yin mu ba ne, yin Allah ta'ala ne. Sannan mu kuma an gwada mu da ku, mu ga ko a ga ko za mu daure. Alhamdulillah, kuma an ga dauriya daidai gwargwado. Ban ce ba ku kowa da kowa mu ya daure ba. Kuma yanzu kun ɗauko wani sabon salo na cewa wai za ku kurɗo ne ku haddasa fitina. Shi ma ku ba da ƙoƙari, ko me za ku yi, ku yi, ya rage muku. San koma ga su shuhada, wanda da nassin Alƙur'ani rayayyu ne a wajen Ubangijinsu, ana azurta su. Akwai wani kisan wani wata yawmu shuhada da muka yi.
To wata 'yar uwa tana karatu a Iran, 'yar Najeriya ce, tana karatu a Iran. To sai wani daga cikin shuhada, ba ma wani ba, yaro na ne Hamid, sai ta gan shi a mafarki, sai ya ce mata, "Kin saurari maganan Abba na ranan mu shahidai?" Sai ta ce, "A ban saurari." Sai ce, "Aiko Abba ya magana, ya faɗi kaza, ya faɗa." Sai ya gaya mata irin abubuwan da aka faɗa a rannan. Sai kuma daga baya ta sami shi wannan kaset ɗin ta saurara, sai ta ji duk abin da ya gaya mata. Tabbatan ainihin su rayayyu ne, kuma a wajen Ubangiji su ana arzuta su. Har ya gaya mata point ɗaya na ɗaya biyu, har ya ce kaza, ya ce kaza, abubuwa kamar ya magana kan abubuwa kamar uku guda bakwai, kuma ya jera mata, sai kuma ta ga irin waɗannan ne ɗin. Saboda kuma akwai waɗansu da ai wanda da ya ba da shaidan cewa shi a yi mushahada ya ga wani shahidi ana ce masa Muhammad Yusuf, wanda ya shahada a Kano. Ya ce shi wallahi ba wai mafarki ba ne, ya gan shi ne da idonsa. Da ya ɗauko waya yana neman ya ɗauki shi hoto, sai ya ga ya ɓace. Shi ya gan shi a wajen taron shahada. Kaka su rayayyu ne, don haka za mu iya magana da su rayayyun nan, mai yawa ma suna nan tare da mu a wannan taro, cewa mu ce da ku a mun jinjina muku saboda tsayawan ku kyam da kuma ba da farashin da ya fi kowanne tsada, shine rayukanku, jinananku da kuka ba. Kuna kuma mun ɗauka muku alkawari, insha Allahu al'azim za mu tsaya kyam akan abin da kuka ba da jinenanku akai, ba za mu tashi akai ba insha Allah. Kuma jinenanku za su zama su za su shayar da bishiyan da za ta kafu daram na addinin da zai kuma kafu daram insha Allahu al'azim. Sai kuma iyalan shuhada, sai mu ce mu a daure, a daure, Allah ba da ladan dauriya. Mun san da zafi, kuma mun san lallai ba ƙaramar jarabawa ba ce, musamman waɗanda suka rasa na kusansu, iyayen da suka rasa 'ya'ya, da 'ya'yan da suka rasa iyaye, da mazan da suka rasa mata, da matan da suka rasa mazaje, da waɗanda suka rasa makusantansu da abokanansu na arziki. Ba zan manta ba, yaro na Ali, a lokacin muna ranar Lahadi, ana gobe za a kashe shi, ana aiko da sako ta walkie talkie. Wani yaro ana ce mashi Anas, wanda daga baya sun kashe shi, yana turo sako, sai ce an kashe wani, an kashe wani, an kashe wani. To sai ce an kashe Ruhullah. To sai na ga da Ali da Humaid sai suka shiga kuka. Sai Ali ya yi wani kuka, ya kuka, ya ce hadda Ruhullah? Ya ce to ba mu son mu rayu, duk masoyan mu aka kashe. To sai ka zama kamar shi ma sai Humaid ya ambaci hakan, ba mu son mu rayu. Su ga su ba su buƙatar rayuwa ma saboda duk masoyansu sun tafi. Ruhullah wani yaron Dr. Mustapha Umar Sa'id ne. To mutum ya rasa masoyin sai ga kamar ma bai ma ba ma jin daɗin ma rayuwa ma in ba wannan masoyan. Da yawan su ma tun bayan kashe su Ahmad, da yawan yara nan suka ce su shahada za su yi, saboda tun da suka an kashe su Ahmad, kuma da yawan su sun yi shahada ɗin. To wanda suka ragu suna ganin su ka zaman kaɗaici su yi. Ba zan manta lokacin da aka kai mu gidan yarin Kaduna, akwai raguwan 'yan Abul Fadl Abbas da suke nan, su takwas, sun rubuto man takarda, suka ce wai suna neman a yafe masu, su ga su suna da rai, su suna baƙin cikin ma a ce su yanzu sun wanzu ne daga cikin 'yan Abul Fadl Abbas. Don kusan mafi yawan samarin Abul Fadl Abbas nan duk gaba ɗaya an kashe su ne, kaɗan suka ragu. To muna jajanta mu duk waɗanda suka ragu daga cikinmu su zama su fitar da sifan a wanda Allah ta'ala ke cewa fa minhum man qada nahbahu wa minhum man yantazir wa ma baddalu tabdila. Su zama kowanne mai zama ya zama in bai cika alkawari ba yana jira, ma'ana yana jira shahada ko yau ko gobe, kuma ya zama ba a canza ba. To amma a daure, a daure, a daure, Allah ba da ladan dauriya. Wasu duk lokacin da ka tuna da masoyinka kai hawaye, to ƙarin lada ne insha Allah alazim. Ba jaza ba ne, ba gajiya ba ne, ainihin yin kukan da tunawa da su wani abin kirki ne.
Don shi yasa ma mukan ajiye lokutan jaje, zama ana jaje, kamar jajen waƙen Ashura da yin kuka a wannan lokacin da nuna takaici abu ne mai kyau, wanda kuma yana ɗamfara ka da ainihin waɗannan shuhada ɗin. Sannan sai kuma 'yan zura ido da mahassada masu maganganu, su suna cewa maganin ku kenan, maganin ku kenan, har ma an ta ma 'yan uwa izgili. In an ga mace da baƙin hijabi a ce mata ga Buratai nan. To yanzu ubanku Buratai ɗin ban san ina yake ba. Kuma sai mu ce muku ko ga ku nan, ga ubanku nan, ga mai gidan Buratai ɗin nan, kuma gashi nan, ga ku gashi nan. Yanzu kashe-kashe gashi ya zama ruwan dare, ya zama kowa ake kashewa. Ba wanda yake cikin aminci a ko ina a ƙasar nan, akan hanya kake ko a cikin gidanka ko a ina ne, yanzu kisa ake, ba kuma wani dalilin kisa illa kawai bala'i ne ya auko ma wani al'umma. Bala'i ya auko ma annoban kashe-kashe. Kuma ni ban taɓa ganin lokaci a rayuwata da ake mutuwa, mutuwa kawai, ba wai kisa ba, a ce an mutu irin wannan lokacin. Yan wannan 'yan shekaru 6 kullum, hatta kawo ma lokacin nake tsaron an kawo min ziyara sai in ce wa kuma ya rasu? Duk kullum sai a ce wane ya rasu, wane ya rasu, wane ya rasu. Mutuwa fa, ba kisa ba, mutuwa kawai. Ko makon nan aka ce wani ɗan uwa an ɗaura masa aure, ya yi aure ranar Asabar, to ya mutu ran Alhamis, kwana 5 da yin auren. Mutuwa kawai, aka ce gajeruwar rashin lafiya. Mace-mace ake kawai wanda ba ga su nan, masifa kawai wanda ta auko ma, a ɗauka koma al'umman nan. Wa sakamakon sheƙar da jini ne da suka ɗauka daidai ne. To, in an yi mummunan aiki aka ce abin daidai ne, to lallai ba a dandana ba kenan, za a ga jaza'i. Ba yadda za a yi kisa ka ce wai daidai ne. Ai wannan mummunan aiki ta'asa akan waɗansu mutane don ba ka son su, ka ce wai daidai ne. To kai kuma wata rana zai zo kanka kai ma, sai ya zama daidai ɗin kenan. Ko yanzu aka yi, in wani suka kashe-kashe suka je kan mutane, aka ce to haka ma aka kashe shi, a sai su ce ai su dama ya kamata a kashe su. Wato kamar su nasu daidai ne, na sauran mutane ne ba daidai ba. To yaushe kisan kai zai zama abu daidai? Allah Ta'ala da ya haramta kisan kai, ya ce kashe rai ɗaya yana daidai da kashe duk bil'adama ne gaba ɗaya. Kuma a hadisi ƙudusi aka ce da za a tambaye shi, Allah Ta'ala ke cewa da za a tambaye shi a ce da a kashe mutum ɗaya da a rusa duniya sama da ƙasa ba mutum a ciki, wanne ya fi? Sai Allah Ta'ala ce shi in shi zai fi zaɓen a rusa masa sama da ƙasa in dai da a kashe mutum ɗaya, don shi sama da ƙasa cikin ƙiftawan ido zai dawo da su. Amma wannan shi mutum ya alƙawarin in dai an kashe shi sai dai tashin kiyama. Kuma an ce manzon rahama sallallahu alaihi wa alihi ya dubi Ka'aba ya ce ma a'zamaki, wato mai girman ki, wato ma'ana kina Ka'aba kina da girma, amma ya ce ran mumini ya fi ki. To ta yiwu wayansu irin wa'annan mutane su ta surutu ce to ai ku ba mumini ba ne, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya kiyashe mu wannan irin musiba. Tir. Mutum yana shaidawa da la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, kai aka tsaya tsayin daka, naka addini shine ka fitar da shi daga cikin addini. To kai kam kana da babban amsa wanda za ka yi ma Allah gobe kiyama. In ka fitar da mu a musulunci, mu in ka shaida da la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah ba za mu fitar da kai ba. Amma hisabin tsakaninmu da kai yana nan gobe kiyama. To akwai kuma yanzu suka ɗauka ma kansu zagi na fitan arziki. To ina kira ga 'yan uwa da kada a mai da zagi da zagi. In mutum ya zage ka, ka ƙyale shi. Yanzu da yake da akwai lokacin zamanin social media, ana ta zage-zage a social media. To ina kira ga 'yan uwa a daina zagi a social media, har sai ya zama in mun ga wani yayi zagi, mun san cewa ba cikin mu yake ba. Da ya zama mu ba ɗabi'a mu ce mai zagi ba. Ba a zagi, an fahimta? Ba a zagi. Akwai sun sabbaba, sun mai da sunna ainihin zagin Amirul Mu'minin tun yana da rai. Yana cikin sharuɗan da Imam Hassan ya sharaɗa ma Muawiya cewa a daina zagin Ali, ai kuma ya yarda, amma kuma daga baya aka ci gaba da zagin. Aka mai da zagin kaman addini.
Amma duk da haka ba mai da martani suka yi da zage-zage ba. Amma ce ma Amirul Mu'minin da kansa, lokacin da ya shiga birnin Basra, wata mata ta zazzage shi a gabansa, sai aka ji ƙaran takobi ya fito cikin kube. Malik Ashtar ya jawo takobin sha, sai Amirul Mu'minin ya ce, "Me za ka yi?" Sai ce, "Ya Amiru, baka ji abin da take faɗa ba?" Sai ce, "Ai zagi na ta yi, shi kuma zagi ana ramawa da zagi ne ko a yafe, to na yafe mata." Sai dole Ashtar ya mai da takobin a kube. Kuma Imam Zainul Abidin ne ya taɓa ce ma wani daga cikin mabiyansa, "In ka ga mai zagin Ali, mai za ka yi?" Ya ce, "In zan iya, zan ƙwaƙwale masa idanu." Ya ce, "Kar ka yi haka, ni nakan ga mai zagin Ali in masa sallama, in miƙa masa hannu mu gaisa." Haka suka koyar da mu. Ba ana ya kuma Amirul Mu'minin ya ji wasu daga cikin mabiyansu suna zagin Muawiya da mutanen, sai ce, "A'a, ba zagin su za ku yi ba, ku bayyana abubuwan da suka yi ne wanda yake ba daidai ba, sai a fahimce su, amma ba zagi ba. Zagi ba ɗabi'an mumini ba." An fahimta. Saboda haka muna son ya zama mun ga mutum ya yi zagi, to mu san cewa ba a cikin mu yake ba. Na ga wani zagi da wani ya yi, da ya ga ana a wannan wani lokacin da jarha suka zo nan, wanda aka ji rauni suka zo, sai na buɗe masu hannuna ina nuna musu, "Kun gani ma inda aka harbe ni." To sai aka ɗauki hoton wurin, sai mutane suna ta comment. To sai wani ya ɗauki wannan hoton sai ya sa a wani wuri, sai shi yana da yake sun ɗauki ma'aikata, sai ya sa, sai ya fara comment da zagi, ya ce, "Ai ko Shi'a jakuna ne." To me ya kawo batun jaki a nan? Domin da fara sukan cewa ai wani ma jaki ne, sai su sa hoton jaki. Ya zo a hadisi cewa duk wanda ya ce ma wani mutum jaki, to ranar alkiyama Allah zai zo da mutumin ya ce, "To ni na halicce shi mutum ne, maishe shi jaki ɗin." Ko zagi ake, ba a ce ma mutum jaki. Saboda haka irin kalmomi irin waɗannan mu fahimce su cewa mun gan su ma na makiya ne. Ina son ya zama ƴan uwa sun ɗauki wannan, kar wani ya sake zagi. Saboda mun ga zagi mu san cewa wannan maƙiyi ne yake, ba a cikin mu ba ne, duk ba ɗabi'a mu ba ne. Wani ya zagi amma ba mu ba. Sai mu gane bambanci tsakanin mu da sauran. To sai mu ce ku ruwan ku mahasada, ko ku gane ko kar ku gane, ko ku yi baƙin ciki ko ku, sai mu ce ma mutu bi gaizikum, ku mutu da baƙin cikin kuma. Ko me za ku yi, ku yi iyakan ku dai, zage-zage ne sai ku yi ta tai. Da zagi yana ƙari da ya yi mana, da kuma yana canza fuska mu da ya canza mana fuska, amma bai mana komai ba. Sai ba ku ba da ƙoƙari in zagin zai fishe ku. Don na ji waɗansu ana ce suna cewa sun jawwaza zagin ne, sun ce a ja'iz ne, ya halatta ma'ana. Sun ce in zagi, in dai zaka faɗi, har ma sun ce ƙarya ma wai ya halatta in za a ɓata sunan Shi'a. Haka suka faɗi. Kuma malaman su suke faɗin wannan, wai ƙarya ta halatta idan za ka ɓata sunan Shi'a, kuma zagi ma ya halatta. Har ma wanda cikin su ya ce ya halatta in kana muƙabala da ɗan Shi'a, ainihin harshen sa muke faɗi, sai ka zagi Ali. Domin in ka zagi Ali, yana nufin fa Amirul Mu'minin yake nufi, Ali bin Abi Talib alaihi salam shi yake nufi, amma Ali ya ce masa sai ka zagi Ali, saboda in ka zagi Ali to haransa zai ɓaci. To ba zai ce maka kuma ba zai ci gaba da muƙabala da kai ba. In ka ƙyale shi ko yana muƙabala, zai ƙure ka saboda ya fi ka ilimi, kuma zai kawo maka hujja ne. To maganin kada ka tsaya ya ƙure ka, kawai sai kai zagi. To tana yiwa mun kuji, akwai mai wanda ya screenshot ma wani magana da wasu suka yi, mutum biyu, ɗaya yana rubuta ma ɗaya cewa shi gaskiya ya gaji da zagin Shi'a, haka nan zai bari. Sai ɗayan yana ba shi haƙuri, ya cewa ka ci gaba, ai kaga lada muke samu, kuma kaga ana ba mu kuɗi, za mu ƙoƙarin mu gano ma ina ne source ɗin kuɗin. Sai aka yi screenshot da shi wanda yake cewa yana son ya tuba ya daina zagi. Sai muka fahimci cewa zagin nan waɗansu ne aka biya su kuɗi su riƙa yi musamman. Saboda haka sai su ba da ƙoƙari, kada wannan ya tunzura ku kuma ku riƙa yin irin abin da suke yi. Kowa ya zama da irin tasa ɗabi'a. In tasa ce zagi, to mu ba tamu bace, ba ɗabi'a mu bace. Kowa ya ɗabi'arsa. Mu ne za mu so su yi tasu, ba za mu taɓa zagi ba. Mun ga zagi mu san cewa ba daga wajen mu ba ne. A daure, a daure, a daure. Sannan kuma abin nan dai da ba a so, wanda yake tada musu hankali, tsayawan mu kyam, to mu ci gaba da tsayawa tsam kyam.
Kuma tabbas abin nan da ba a so, tabbatan addini na, insha Allah ta addini nan kamar ya tabbata. Wannan alƙawari ne na Allah, Allah kuma baya saba alƙawarinsa. Allah ta'ala ya tabbatar da dugadigin mu, ta haɗa zukatan mu, tabbatar da dugadigin mu, ya ba mu juriya, kuma ya ba mu nasara a birbishin makiya. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi tayyibin tahirin. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.